Ɗan Fulani, ina sauraron ku, me kuke tafi da shi ne?
Yawwa ofisa, wannan abokina ne da kake ganin shi. Na zo da shi nan ne, ko kuma she mun zo nan ne ba don komai ba, sai don a tilasta shi ya biya ni haƙƙin wahalhalun da na yi masa baya.
Ɗan Fulani, wani irin wahalhalu kai mai?
To ofisa, wannan dai abokina ne da ka gan shi. Wata shekara ya yi sabon aure, to za su tafi rani, ko sati ɗaya ba su yi ba shi da matarsa. To kuma ita amarya ce, babu ta yadda za a tafi da ita rani. Shi ne abokina ya zo ya same ni ya ce, a matsayina na amininsa kuma abokinsa, zai bani amanar matarsa in kula mai da ita kamar yadda zai kula da ita har Allah ya sa su je rani su dawo. Kafin nan in ya so ya dawo sai mun hasafin da zai yi mun.
Kai Joda, ya abin yake?
Ofisa, duk abun da ya faɗa haka yake. Komai da ya faɗa daidai ya faɗa, bai yi ƙarya ba. Amma sai dai ina roƙo ofisa da a yi min sassauci akan hukuncin da za a yanke mini. Kuma ina nan na yi alƙawari zan biya shi daidai da irin wahalhalun da ya yi mun. Amma ni dai kawai ina fatan a yi min sassauci kuma a yi min adalci tun da dai mun zo gare ka.
To kai ka ji ɗan Fulani abin da abokinka Joda ya ce, mun saurari duk abin da ya ce kuma ya amsa laifinsa. To amma kafin mu yanke mai hukunci, za mu so mu ji ɗan Fulani wani irin wahalhalu kai wa matarsa kafin ya dawo, domin mu ji adadin yanayin wahalhalun da kai, mu san wani irin hukunci za mu yanke mai.
Yawa ofisa, wahalhalun da na yi mai su ne lokacin da suka tashi tafiya rani. Shine sai ya zo ya ce to shekara ɗaya za su je su dawo, in kula mai da ita yadda ya kamata. To ya tafi shekara ɗaya shiru, biyu shiru, uku shiru, huɗu shiru, shekara da shekaru bai dawo ba, har sai da ya kai tsawon shekara 9 bai dawo ba. Wannan wahalhalun da na ɗauka ina mai da matarsa na tsawon shekara 9, har sai da na sama mai 'ya'ya bakwai a wannan shekara 9. Wannan aiki ne ta ƙurko yallaɓai. To sai dai kuma ya dawo, har yanzu shi bai min komai ba. Yasa na zo wajenka domin ka ƙwatan haƙƙina.
Turka. To kai ɗan Fulani, ai reshe ne zai juye da mujiya.